Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya ƙara lafiya da imani da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Menene matsayin azumin wanda yake kallon bidiyon tsiraici alhali yana azumi? A magana mafi inganci na malamai, yana yin azumi, sannan kuma a cikin azumin nasa yana yin zinar ido. Zina ta me? Ta ido. Saboda akwai hadisi riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 5889 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa al'ainani tazniyan, ido yana aikata zina. Zinarsa shine kallon abin da Allah ta'ala ya haramta a kalla. A nan wurin kai tsaye ya bayyana shi da kalimatu zina. Na biyu, idan muka duba Ibn Baz rahmatullahi alaihi a ƙarshen tafsirin Suratun Nur ya yi magana mai muhimmanci da Allah ta'ala ke cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. Suratul Nur aya ta 30 da ta 31. Muhallu shahid, Allah ya ce ka ce wa muminai, wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, muminai su rintsa ganinsu, sannan kuma ya ce wa yahfazu furujahum, su kare al'aurarsu. Kaga akwai alaka tsakanin rintsa gani da me? Da kare al'aura. Kuma a aya ta 31 ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna kuma wa yahfazna furujahunna. Me dalili? Saboda in ba a rintsa ganin ba, to karewa kuma baya yiwuwa. So daga wannan abun da kake yi kuma yake gayyato maka wata fitina. Sannan azumi fa ba fa kamewa ne kawai daga ci da sha ba, a'a, dukkan wani abu da yake na mara muni sai an kare daga gare shi. Ga hadisi da ya ce idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yajhal. Hadisin Muslim, hadisi na 1151. Idan ya zama ranar azumin ɗayanku ne, kada ya kuskura ya yi kalmar rafathu kuma kada ya yi jahilci. Ai wannan aiki na jahilci ne. Kuma fa shi azumin nan makaranta ce da aka yi don a kusantar da mu zuwa ga Allah. To ya aka yi kuma wanda ya je makaranta don ya kusanci Allah kuma ya zo mai sabon Allah? Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Takawa ake buƙata mu samu. Baqara aya ta 183. Ta yaya za a yi abin da ake so kuma ya kusantar da kai ga Allah ka samu takawa ka koma sabonsa? Wannan aiki da yake aikata babu saɓani haramun ne, haramun ne, haramun ne. Yayi gaggawan kuma bari. Matsayin azuminsa kai tsaye kawai kallon ba wani abu ya faru ba za a ce azumi ya lalace ba. Sai dai misalinsa a hankalce, mutum ne yake da kaya da zai ɗauka, misali kayansa ne daga nan Abuja, maybe na kasuwanci, zai kai Dubai ko zai kai London ko zai kai Riyadh ko Jidda. Shikenan sai aka bashi jirgin kago sabo kar, sai ya ce a'a, jirgin bai masa ba, sai ya ɗauko wheelbarrow ko kuma keken NAPEP ya ce zai ɗebi kayan. Kaga dai zai iya wa ya ɗiba a keken NAPEP bai kama hanya, amma Allah kaɗai ya san da zai isa. Wanda ya ɗauki kayansa a keken NAPEP ya ce ya kama hanya zai tafi Jidda, kaga dai ai ba za a ce ba zai je ba ko? Amma dai aiki ya yi me? Ya jika. To wannan shine misalin parable ɗinsa da zan bayar. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan.